Yau 1 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1444, an samu 1444 ko 1444 shine abin da za a ringa rubutawa kenan. To ita shekara da ta shigo sabuwa, abu na farko da za mu fara la'akari da shi shine rayuwa babban rabo ce. Duk wanda yake da rai yana da rabo, zai iya gyara abin da ya ɓaci, zai iya daɗa abu mai alheri ya kuma ta gina shi. Saboda haka mun gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya ja ranmu muka ga wannan. Waɗansu sun abin ya taho, waɗansu duk ajiya ba su za su ga wannan ba, duk an janye su da ajalin da aka ba su kenan. Na haka ita rayuwa abin lura zango ce da ita, kamar yadda tafiya take da zango. An mutum zai tafi gari kaza, zai zama na akwai taku, tun daga taku, ɗani, kamu, gaba, har a kai ga kilomita, mil, akwai farsaki, akwai marhala. Haka za a yi ta tafiya a aune suke. To haka shi ma rai a aune ike. Shi sa Shauƙi yake cewa da ƙatu qalbil mar'i qa'ilatun lahu innal hayata da qa'iqun wa sawani. Buga zuciyar mutum agogo ce, tana gaya masa rayuwa da ƙa'iq, wato minti minti ce, wasawanin da kuma sakan sakan. Haka aka auna duk lokacin da ta buga tak, kowaye tun mere isan ya matsa daga duniya ya kusanci lahira. Duk bugawa da koyaushe ta buga, mun nesanci duniya, mun kasa kusantar lahira. Ana ganin awa ɗaya ta zo, shikenan mun rasa awa ɗaya a rayuwar duniya, mun ƙara ba ta guri, mun ƙara kusantar lahira. Saboda tun daga fitan numfashi awo ne, a zo magana sakan, minti, awa, wuni, kwana, mako, wata, shekara, har a kai ga ƙarni. To duk a aune ne, kowanne aka yi. In aka kwana ɗaya to rai fa ya tafi, in aka yi mako rai ya tafi, ana ta zare shi kuma zara ba ta barin dami. Haka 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 abin yake tafiya. To saboda haka yanzu Allah ya mana alfarma, ya ja ranmu, mun ga ƙarshen shekara ta 1443. Yau mun shiga ta 1444. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. To abin da ya wajabce mu sai mu zama masu hankali da tunani irin na musulunci, wanda Allah yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. To wannan tafiyar dare da rana ita ce ta kawo shekara ta cika. Ita kuma shekara ko ta zama ta shamsiya ko ta zama ta kamariya. Ta shamsiya ita ce wadda ake amfani da wuni-wuni, rana ta fito ta faɗi, ta fito ta faɗi. Wani ita ce ta kalanda wadda ake harkar albashi da ita. Ita kuma ɗayar da kamawar wata, ya kama yana jinjiri, yana girma girma har ya cika, kuma ya dinga koma baya har ya mutu wani ya kama. To ita kuma ita musulunci ya zaba, ita ce da na birni da na karkara, da malami da wanda ba malami ba duk ɗaya ne. An tsara abu ne mai sauƙi, addinin fitira ne aka tsara a yi wannan. To Annabi alaihi salatu wassalamu ya hijira daga Maka ya koma Madina. Ana yin abubuwa haka, sai sahabbai suka ce ya kamata a dinga rubuta abu a san yaushe aka yi. Daman duniya takan yi irin wannan. Wani abin da a ce an faro shi an yi kaza bayan dufana da shekara kaza, wani abu ce kafin dufana, wani a ce bayan kaza, bayan kaza. To sabai suka taru akan a nemi A haɗa abin da Annabi alaihi salam. To dai sai suka yi ittifaki akan hijirarsa alaihi salatu wasallam daga Makka zuwa Madina ita ce fasil, wato abin da ya rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Da ita ne musulunci isama ya fito fili, duk abin da za a yi daga nan aka yi, saboda aka yi amfani da ita. To sai suka yi amfani da Almuharram, can ya kama shekarar musulunci ta cika kuma sabuwa ta shiga. To yanzu ya kama ta shiga din. To abin da yake kanmu wannan da ta wuce wata 12, mun yi faɗi tashi, mun yi maganganu, mun yi sauraro, mun taka mun je, mun yi ma'amaloli iri-iri. To abin da yake gabanmu shine yi wa kanmu hisabi. Menene muka yi a cikin wata 12 wanda Allah haka yake so mu yi? Wanne ne muka yi wanda shaiɗan da son zuciya ne yake so mu yi? Sai mun yi wannan abin da Allah yake so mu yi, to sai mu gode masa kuma mu ƙoƙarin roƙon sai tabbatar da mu a kai. Wanda ko ba shi yake so ba, to sai mu ƙoƙarin yin istighfari da kuma tuba, kuma roƙe shi kar ya bari tuban mai zama na muzuru, a sa tuban mai zama zarar bunu, ba za mu sake komawa ba. To wannan shine abin da yake gabanmu yanzu a wannan shekarar ta wuce: muhasaba da muraja'a da kuma istighfari, sai ko mai wa junanmu afuwa da duk abubuwan da suka faru a tsakaninmu, manya da yara da talakawa da masu mulki, to sai a wa juna afuwa, sai a rufe wannan shafin, sai saboda kiyama in ta zo an riga an rufe shafin da yadda Allah yake so, to ba zai zama matsala ba. Ita kuma sabuwa wadda ta shigo, abin da ake da buƙata a gurinmu da farko shine mu gode wa Allah da ya raya mu ya kawo mu cikinta. To sannan sai ko mu shiri, shiri na rayuwa akan kowace irin harka, akan ilimi ne, akan mulki ne, akan kasuwanci ne, akan kula da lafiya, duk abin da ka sani, to akwai buƙatar shiri saboda fuskantar rayuwar a wannan shekarar. Sannan kuma in an yi shirin, sai kuma a samar da plan yanda za ka tsara yanda za ka yi nasara ɗin tukunna. Akwai buƙatar wannan. Da yawa mutane in ka tare mutum a hanya ka ce me ka tanada saboda gaba, sai ga ya ruɗe, ba abin da ya shirya, ba abin da ya shirya. Tanadi wajibi ne. Yanzu muna da tanadi. Yanzu da wani abu zai zo a ce an rufe gari ba a fita, duk gidaje galabaita za a yi, ba mai tanadin komai, ba ma yi. To akwai buƙatar tanadi na rayuwa, na abinci ne, na menene, duk dai abin da ka sani ya zauna akwai shiri na cewa ko ta kwanan abu ya zo muna da kaza, shikenan. Yanzu muna zaune, abokan zamanmu a ƙasar nan suna nan, duk abin da muke da shi na noma suna can suna yi, suna ta bunƙasa shi bil haƙƙi kuma da talakan da gwamnatocinsu suna nan suna ta yi. Dabbobi suna nan suna ta saye na nan, suna zuwa can suna shiryawa. Mu kuma nan muna ƙin juna, muna ta ha'inci a tsakaninmu, muna cin amana a tsakaninmu, muna rushe kanmu. To ran da komai nasu ya kammala, da za a waye gari wani abu ya taso a ƙasar nan, to mu ne za mu sha wahala. To da ba mu tunani ba, wala a gwamnatancenmu wala a talakawa. Da na tabbatar babu wani shiri da ake wa mutane na ci gaba wanda za a ɗora su saboda gaba a gina su a kai, ba ma yi. To akwai buƙatar shiri da fuskantar rayuwa da gaskiya. Sannan akwai buƙatar jajircewa wadda yanzu ita muka rasa. Duk abin da yake na jajirce yanzu babu shi. Wala malami, wala ɗalibin ilimi, wala wanda baya cikinsu baya jan hankalin mutane kansu jajirce. Sai dai duk abin da aka zo akwai mutane ƙiuya da san jiki a ce shi za a ɗaure wa gindi. Kowa ba zai tsaya jajirce abin da ya kamata ce ai za ka sha wuya, i kaza bar kaza, shikenan. To akwai buƙatar jajircewa.
Da tsaya da fuskantar rayuwa da gaske, wannan a gabanmu yake. To sannan an yi kuma sai an yi ikhlasi. Da gaskiya za a yi, babu wata almundahana duk abin da aka saka a gaba. Wannan zamani namu, duk magabatanmu mun ga sun tafi akan wani abu da haƙuri suka yi, cewa sun gane mutanen yau ba sa son gaskiya. Duk wanda za ka ga gaskiya to sai ya rufe maka abinsa, sai ya gama shirinsa kaf sannan ka sani. A lokacin da ba za ka iya komai ba, sannan ka san abin da ya shirya, yake na biya kare. Sannan in ka ga mutum ya bi gaskiya, ko ƙur'ani aka ja, sai in ya tabbatar ya daidai da son zuciyarsa. Wallahi in bai daidai da son zuciyarsa ba, ba zai bi ba. Yau halin da muka shiga kenan. Halin da muka shiga kenan. So da haka akwai buƙatar ikhlasi, ya zama na duk abin da yake zukatanmu shine a harshenmu, abin da yake harshenmu shine a zukatanmu. Ba mu dinga rayuwa da almundahana ba. Mu shirya wannan sannan mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. To da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan shekarar da muka shiga ta zama shekara ce ta alheri da buɗe ga al'alamul islami gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gyara halayen musulmi na cikin Najeriya, ya gyara halayen musulmi na duniya gaba ɗaya. Wannan ɓaci da taɓarɓarewa tun daga zukata da kuma mu'amalolinmu da tunaninmu duk da suka gurɓata, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kintsa mu, ya mai da mu ke tsatsu. Sannan muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala musibu da suke faɗin ƙasar nan suke damun ƙasar, Ubangiji subhanahu wataala ya yaye mana. Allah ya tadarukin mu da afuwa, ya yafe mana, ya gafarta mana, sannan ya baddala mana daga tsoro zuwa aminci, daga kunci zuwa yalwa, daga talauci zuwa wadata, daga ƙin juna zuwa ƙaunar juna, daga kwarewa juna wato baya zuwa ɗaurewa juna gindi da haɗin kai. Allah taimake mu, damuna mai sa mata albarka, da kuma kaɗe mana dukkan wani abin ƙi. Annobobi da suke ta faruwa, Allah iyaye su. Yanzu suna ta magana wata cuta wai ta ƙyan dabbiri ta fito, sun saka Najeriya a ciki. Ana nan ta fara zama emergency a ƙasashe, ana ta kama mutane. To Ubangiji ya raba mu da ita, ka kore ta. Fitintunu na tashin hankali, Allah ka yi mana magani, Allah ka yi mana magani, Allah ka yi mana magani. Kuma Allah ya sa muna daga cikin masu babban alheri da babban rabo a cikin wannan shekarar. Kuma Allah sa yanda muka ga farkon ta lafiya, Allah sa mana da arzikin ganin ƙarshen ta, mu shiga wata shekarar lafiya ko cikin albarka da alheri. Sannan wa nahnu fi islamin wa izzin wa mana'a. Allah gafarta magabatan mu baki ɗayansu, Allah ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya sada su da Annabi alaihi salatu wassalam, Allah hore musu karamar lahira, Allah ya shigar da su aljanna. Ɗiban farko ayarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kuma na roƙon Allah wannan addu'a da muka yi musu ma, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a ciki. Allah ya shirye mu, Allah maimaita mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.